Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Sharhin Siyasar Mako. Sharhin Siyasar Mako takaitaccen sharhi ne da ke yin duba ga muhimman labarai da suke faruwa ko suka ɗauki hankali a da'irar siyasa a kowane mako da muka yi bankwana da shi. Sunana Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano kamar kullum, da fatan za a biyo ni domin jin yadda sharhin wannan mako zai kasance. To madalla. Ɗaya daga cikin manyan labarai da suka ɗauki hankali a cikin shi wannan mako da muka yi bankwana da shi shine labarin matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka ƙarƙashin ɓangare na ma'aikatar shari'a kenan wajen gurfanar da waɗansu yara a gaban kotu, babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja, bisa zarginsu ko kuma tuhumarsu da laifuka irin na cin amanar ƙasa, yunƙuri na kifar da gwamnati da kuma tayar da zaune tsaye, wadda dukkaninsu an kama su ne a lokacin da aka yi wannan zanga-zanga ta 1 ga watan Agusta, wadda aka yi ta aka sa mata take ko aka raɗa mata suna da zanga-zangar kawo ƙarshen gurɓataccen mulki, wato End Bad Governance. Wannan zanga-zanga ta ɗauki hankali tun a wancan lokaci, kuma kafin a yi ta an ta yin kai ruwa rana tsakanin ita kanta gwamnatin da duk ɓangarori na ƙungiyoyin matasa da suke shirye-shirye domin gudanar da wannan zanga-zanga. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka samu shine rashin samun sahihin jagoranci na su ƙungiyoyin da suke shirya wannan zanga-zanga domin tattaunawa tsakaninsu da gwamnati, wadda wannan ta janyo aka samu rarrabuwa tsakanin ƙungiyoyin da suka fito a duka ɓangarori ko sassa daban-daban na ƙasar nan domin gudanar da ita wannan zanga-zanga. An ga yadda zanga-zangar ta rikide zuwa ga wani abu mai kama da tashin hankali ko kuma ma yin ɓarna ga dukiyoyi na gwamnati da na al'umma a wasu daga cikin jihohin Najeriya, yadda masu zanga-zangar suka riƙa fasa-fasan shaguna da satar kayayyakin mutane, har ma da waɗansu ɓangarori na ɓarnar da aka yi wa dukiyoyi na gwamnati. Wannan dalili ya sanya aka yi kame a ɓangarori da yawa na ƙasar nan, ciki har da jihar Kano. Kuma kamen da aka yi, hukumomin 'yan sanda na duka jihohin da wannan al'amari ya faru sun tabbatar da cewa mutanen da suka kama sun miƙa su ga shalkwatar hukumar su da ke birnin Abuja. Tun daga wannan lokaci da aka yi wannan kame, an samu cece-kuce daga ɓangarori daban-daban na al'umma, sai dai kuma ƙurar ta lafa sakamakon yadda aka je aka ɓoye waɗannan yara ko aka killace su. An je an gwamutsa su da wasu daga cikin manyan ƙasarguman masu laifi a gidajen ajiya da gyaran hali na Kuje da ke birnin tarayya Abuja. Wannan ɗaya daga cikin ɓangarori ne na dalilai da suka ɗaga hankali ko kuma suka zafafa wannan muhawara da aka yi a shi wannan mako da muka yi bankwana da shi, yadda gwamnati ta ɗauki waɗannan waɗanda aka kama da mafi yawancin su yara ne masu ƙarancin shekaru da ba su cancanta a je a gwamutsa su da waɗancan ƙasarguman masu laifi ba, amma kuma aka je aka cakuɗa su wuri ɗaya, aka yi musu kuɗin goro, sannan aka zo aka gurfanar da su a gaban kotu da zumar tuhumarsu da waɗancan laifuka da muka zayyano muku tun a baya. Inda hankali ya tashi, garin ya ɗauki ɗumi, shine ganin waɗannan yara da suka bayyana a harabar kotu a ƙaƙƙanjale, a rame, a yunwace. Duk wanda ya gansu ya san cewa suna cikin wani mawuyacin hali. Abinci bai ishe su ba, an gana musu azaba da yunwa, sannan kuma sun gamu da ƙalubale na rayuwa da rashin sanin waye zai iya tsaya musu ma a matsayin jigo a rayuwarsu. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya kenan aka riƙa samun jallaku-jalli da kai ruwa rana tsakanin hukumomi da kuma iyaye ko 'yan uwa ko makusantansu waɗannan yara, har zuwa lokacin da suka sare suka haƙura suka miƙa wa Allah lamuransu. Sai a wannan lokaci, a shi wannan mako da muka yi bankwana da shi, aka ga gwamnati ta fito da waɗannan yara ta kawo su gaban kotu, ana ƙoƙarin zartar musu da hukunci ko kuma karanta musu da laifukan da ake tuhumar su, wadda dukkaninsu sun musanta wannan laifi da ake tuhumar su da shi a harabar kotun. Ɗaya daga cikin kuma abin da ya ja hankali ko ya yamutsa hazo shine wasu daga cikinsu da aka ga sun yanke jiki sun faɗa a harabar kotu, wadda kana ganin yanayinsu ko ba a gaya maka ba ka san yunwa ta ci su, yunwa ta ƙanjalar da su, yunwa ta ɗaiɗaita rayuwarsu. Shi yasa ɓangarori daban-daban na al'ummar ƙasa ake ta cece-kuce ana ƙalubalantar gwamnati a game da yadda wannan al'amari ya kasance. Hatta ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na kare haƙƙin ɗan adam sun magantu akan wannan al'amari, wadda farawa da Amnesty International ta ma bayar da umarni ne na kai tsaye ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewar lallai babu wani dalili ko wata mafaka guda ɗaya da gwamnati za ta dogara da ita na ƙin sakin waɗannan yara su koma ga iyayensu, domin abin da aka yi.
Ya saɓa da ƙa'ida kuma ya saɓa wa shari'a, sannan an yi abubuwa da suka ci karo da dokar ƙasa. A cewar Amnesty International, waɗannan yara babu wani laifi da fa suka aikata face fafutuka domin gyaran gobensu. An jefa ƙasa a cikin talauci, an jefa ta a cikin yunwa, an jefa ta a cikin ƙangi na ƙaƙa-nikayi. Talauci mai 'ya'ya sai ta'azzara rayuwar al'umma yake yi. A dalilin da yasa kenan waɗannan yara suka fito domin su shiga cikin rukunin waɗanda suka nuna fushinsu kan wannan zanga-zanga. Ƙarshe kuma suka faɗa komar jami'an tsaro, har ake tuhumar su da ire-iren waɗannan laifuka da ba su cancanta a jera su cikin waɗanda za a zarga da irin waɗannan ƙasar kuma laifuka ba. Bayan ƙungiyar Amnesty International ta kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, akwai ƙungiyoyi da yawa da su ma suka fito suka yi tir da Allah wadai da wannan abu da ya faru. Daga cikinsu kuma akwai wannan cibiyar da ke kare haƙƙoƙin yara ta duniya, wato Center for Human Rights and Civic Education. Ita ma ta fito ta yi tur da Allah wadai da wannan abu da gwamnati ta yi. Cikin wata sanarwa da daraktan cibiyar ya sanya mata hannu aka raba wa manema labarai, wato Dr. Ibrahim Zikirullah, sun yi tur da Allah wadai da abin da wannan gwamnati ta yi a wannan lokaci, cewar abin da ake yi na mulkin kama karya ya shafi har ƙananan yara da ba su kai matakin da ya kamata a ce an yi musu irin wannan shari'a ba. Haka zalika, ita ma cibiyar nan da ke kare haƙƙoƙin yara ta nahiyar Afirka, wato West Africa Network for Child Protection, ta fito ta yi tur da Allah wadai da wannan abu da aka yi. Wadda ita ma a cikin wata sanarwa da coordinator ta na ƙasa ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai, wato Mamman Buhari, ya nuna damuwa kuma da kaduwa da ganin waɗannan yara a wannan yanayi da aka kawo su harabar kotu, wadda shi ma a wurinsa, ko in ce a gurin wannan ƙungiya tasu, yaran nan an keta musu haddi, an ci zarafinsu, kuma an yi abubuwa da yawa da suka saba da ƙa'ida ko dokar ƙasa. Dalilin da yasa kenan ƙungiyar bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi kira ga dukkanin ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa a faɗin duniya, har ma da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, da lallai su sa ido a game da abubuwan nan da suke faruwa a Najeriya, musamman kama waɗannan yara ƙanana waɗanda shekarunsu ba su kai a ce an yi musu irin wannan hukunci ba. Ita ma ƙungiyar Northern Youth Assembly ta fito ta yi tur da Allah wadai da wannan abu da ya faru. Baya ga ita, akwai ƙungiyoyi da yawa kamar yadda muka gaya muku, da kuma ɗaiɗaikun al'ummar ƙasa da suka fito suka yi tur da Allah wadai da wannan abu da ya faru. Kuma akwai 'yan siyasa ko manya-manyan jagororin hamayya, su kansu sun fito sun nuna damuwa kan yadda al'amarin ya kasance. Jagoran hamayya a Najeriya za mu iya cewa shine Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wanda ya wa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa kenan a kakar zaɓe ta 2023. Ya fito ya nuna damuwa kan wannan al'amari da aka samu akan waɗannan yara ƙanana. Yana mamaki cewar yara ƙanana ma ashe ba su tsallake kaidi da cin zarafi irin na wannan gwamnati ba. Atiku Abubakar ya yi kira ga dukkanin hukumomi na ƙasa da ƙasa a ciki da wajen Najeriya cewar su ma lallai su shigo su sa ido akan wannan abu da ke faruwa, domin lamarin gwamnatin mai mulki a yanzu ya wuce gona da iri. Haka zalika, shi ma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a cikin ita wannan jam'iyya zaɓen 2023, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya shiga sahun waɗanda suka yi tur da Allah wadai da wannan abu. Domin shi a nasa tunanin kamata ya gwamnati ta je ta mayar da hankali akan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, maimakon a zo a bige akan waɗannan yara da ba su ji ba ba su gani ba, saboda kawai sun zo sun yi fafutuka ta ƙwatar 'yancin su, suna kokawa kan halin da ƙasa take ciki ta taɓarɓarewar tattalin arziki da jefa su a ƙangin talauci da yunwa. Kwankwaso yana ganin cewa gwamnatin APC ta bar jaki ne kurum tana dukan taiki saboda ta rasa me za ta yi, shi yasa ƙarshe fushin kaza ya huce akan dami. Malaman addinai su ma ba a bar su a baya ba, sun shiga sahun waɗanda suka koka dangane da wannan al'amari da ya faru, kuma dukkaninsu sun nuna damuwa. Waɗansu su ma cewa suke ai dan dai waɗannan yaran ba 'ya'yan Yarbawa ba ne, da a ce haka ce ta faru da babu wanda zai zo ya musu irin wannan cin zarafi ko kuma tozarta rayuwarsu zuwa ga irin wannan mataki. To amma yadda al'umma da ɓangarori daban-daban na mutanen ƙasa suka yi ca akan wannan batu, za mu iya cewa ya fara jan hankalin gwamnati. Domin tun a shi makon da muka yi bankwana da shi, aka ji Attorney General kuma ministan shari'a na gwamnatin tarayyar Najeriya, wato babban lauyan gwamnatin tarayya kenan, ya fito da nuna damuwa kan yadda wannan al'amari shi kansa ya kasance, wadda har ya yi umarni ga ɓangaren rundunar 'yan sanda ta ƙasa cewar lallai a tattara dukkanin fayil-fayil da ke tattare da wannan kes da ake yi na tuhumar waɗannan yara a miƙa shi ofishinsa, domin shi kansa yana buƙatar ya yi masa nazari da kallo na tsanaki domin sanin ta ina ya kamata a ci gaba da bullo al'amarin. Wadda a ƙarshen wannan mako muka sake jin wata majiya daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa Tana tabbatar da cewa akwai yiwuwar gwamnati ta janye daga tuhumar ma da take yi wa waɗannan yara, wadda hakan babu mamaki ana iya cewa matsin lamba ne yayi yawa ta ciki da wajen Najeriya ga gwamnatin sakamakon halin da aka ga waɗannan yara sun tsinci kansu a ciki. To amma kuma fa a cikin wani tsokaci da babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar nan ya yi a game da wannan al'amari, ya ce wannan faɗuwa da waɗannan yara ma suka yi a harabar kotu wani shiryayyen al'amari ne, ya kamata al'umma su gane haka. Wadda shi ma wannan tsokaci nasa ya ƙara janyo damuwa da ɗumamar yanayin a zukatan al'umma cewar ana neman mafaka ne ko kuma hanyar da za a bi a zillewa wannan laifi, gagarumin laifi da aka aikata na cin zarafin waɗannan yara ko keta musu haƙƙi. Daga nan jihar Kano ma akwai waɗanda suke ganin cewa gwamnatin jiha da aka jiyo gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi kansa yana nuna damuwa da ganin waɗannan yara waɗanda waɗansu su 'yan jihar Kano ne, an nuna wa gwamnatin yatsa cewar ai ke ce kika yi uwa da makarbiya ma har aka kama waɗannan yara kuma aka miƙa su Abuja. A saboda haka yanzu ihu ne bayan hari a ji gwamna ya fito yana nuna wata damuwa akan waɗannan yara. To amma shi ma duka wannan lafazi ne irin na 'yan hamayya. A fuska dai an ga shi mai girma gwamna ya nuna damuwa dangane da halin da waɗannan yara suke ciki, kuma gwamnatin jihar Kano ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin an dawo da waɗannan yara cikin ahalinsu a matsayinsu na 'ya'yan jihar Kano. Tun da yake mun dawo jihar Kano, yanzu bari mu ɗora da labarin da ya shafi gwamnati mai ci, ko in ce jam'iyyar da ke mulki a Kano, wato jam'iyyar NNPP, wanda ita ma duka da yana da alaƙa da batun kotu. A makon da muka yi bankwana da shi ɗin ne muka je wata babbar kotun jiha a jihar Abia ta zartar da hukunci na ƙwace iko dangane da al'amarin da ya shafi gudanar da jam'iyyar NNPP daga hannun jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan kuwa ya biyo bayan ƙararraki da dama da a baya aka yi ta shigarwa a game da halin da jam'iyyar ta tsinci kanta a ciki bayan shigowar irin su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Jigo a cikin jam'iyyar ko wanda ya zama silar kafuwarta, wato Dr. Boniface Oniebonam, idan ba a manta ba a baya an ta kai ruwa rana tsakaninsa da shi jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, game da yadda ya zo ya ƙwace iko daga al'amuran da ya shafi gudanar da jam'iyyar da ma shugabanci na majalisar zartarwar jam'iyyar ko kwamitin kolin jam'iyya, wadda an ta samun gaɓoɓi da ma jam'iyyar ta ringa darewa gida biyu. Wani ɓangare na cewa sun kori Kwankwaso daga jam'iyyar. A baya baya ma akwai reshen da ya ce ya kori har gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf daga cikin ita wannan jam'iyya. To yanzu dai ga labaran da ya zo daga kotu da waɗansu daga cikin masu adawar cikin gida a jam'iyyar NNPP da su ma ba sa jin daɗin yadda take kasancewa, yanzu abin ya zame musu abin murna, kuma suke jin cewa lokaci ne na su zuba ruwa a ƙasa su sha, sakamakon an ƙwace iko da jam'iyyar nan daga hannun wanda ya yi musu kane-kane ya hana su rawar gaban hantsi. Ko da yake dai akan batun alakar Kwankwasiyya ɗin da mabiyanta, wannan ana iya cewa tunani ne na gefe guda ga waɗanda ba su san mecece Kwankwasiyya ba. Dan a makon da muka yi bankwana da shi, akwai wasu daga cikin mabiyanta da suka fara yin tone-tone a nan jihar Kano, suna ganin cewa tsarin fa da ake kai ya saba da tsari na gaskiya da amana da kuma kyautata wa mabiya da suka sadaukar da kansu domin ganin an ci nasara a cikin wannan gwagwarmaya da aka ɗauko. Shi ma wannan wani labari ne mai zaman kansa da nan gaba idan dama ta samu za mu samu lokaci insha Allahu mu ɗora. Amma dai wannan hukunci da kotun ta yi ya sanya farin ciki a zukatan da yawa daga cikin mabiya jam'iyyar NNPP. A gefe guda akwai waɗanda suke ganin cewa jagora fa baya laifi, ko me yayi ta zauna kuma yadda ya dama haka nan za a sha. To su kuma suna ganin cewa wannan hukunci wani abu ne ma mai kama da wasan kwaikwayo, kuma ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Hasali ma nan gaba za a ga yadda wasan zai kaya. Allah shine da gobe. Ma dai daga irin motsin da ake gani a cikin jam'iyyun siyasa a Najeriya, kama daga kan ita babbar jam'iyyar hamayya ta PDP zuwa ita APC da ke mulki, zuwa kan irin su NNPP ɗin ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da irin su jam'iyyun Labour Party na su Peter Obi kenan, dukkaninsu babu wacce babu rikice-rikice a cikin gida. Kuma rikice-rikicen duka alama ce ta ɗaura ɗamara ko shirya wa abin da zai iya faruwa a shekarar 2027 ga mai yawan rai. Sai mu ce Allah ya ba mu ran domin ganin yadda za ta kaya. Masu kallo da sauraro, nan zan yi sallama da ku cikin wannan takaitaccen shiri na sharhin siyasar mako. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.